Bambanta ƙwarai da gaske da wayansu shugabanni irin na Muslim Muslim ticket naka, saboda kuwa kai kana yi ne kowa naka ne. Amma abin daɗin, Allah ya sa har yanzu kana da rai kuma kana faɗa ana ji. Mu watakila ka ɗan ji furce-furce tsakaninmu da shugaban ƙasa Tinubu, da gaske ne ba ma shiri da shi, saboda 'yan uwanmu suna shan wahala, mu ma gwamnoni muna shan wahala sakamakon abubuwa ƙudurori da ya kawo wanda baya sauraron mutane, kuma baya ji baya gani, abin kamar zai halaka mu al'umman Arewa da al'umman Najeriya. Misali, abin harajin nan abu ne na ilimi da hikima. Gwamnati ba ta rayuwa sai da kuɗin shiga. Idan aka tattoshe hanyoyin shigan gwamnati, zaman nan ma ba za mu iya yi ba. Mu kuma Arewa mun san mun yi sakaci, mun raja a kan gwamnatin tarayya inda ake rabar haraji. Kuɗi da ake samu na mai baya shigowa ba saboda ana biyan bashi da shi. Idan aka ɗauki aljihu ko shigan haraji wa jihohi irinmu, to za a wahala ninkin ba ninkin. Shi yasa muke buƙatar, dama na so in tashi takanas ta Kano in zo in same ka. Wataƙila kana ɗaya daga cikin wanda kake magana wa shugaban ƙasa ya ji. Ba rashin kunya ba ne, ba izgilanci ba ne, ba raina kama ba ne. Abu ne na shugabanci muke gaya wa shugaban ƙasa abubuwan da yake ƙudurawa ba sa aiki. Kuma muna buƙatar irin ku, dama Allah yana hore mana irin ku a cikin al'umma, wanda kowa nasa ne, kuma za ku tursasa kowa kamar yadda za ka tursasa ni. Wani abin ma da muke shiru, kai ne linzamin. In ba haka ba, mu a siyasa komai sai mu kudunduma sharma. Amma ganin cewa mu 'ya'yanka ne, ba za mu yi abin kunya ba, wanda in mun zo za mu rasa inda za mu sa kanmu, saboda kai baka da halaka da irin wannan, kuma kana da kyakkyawan tsammani wa kowa da kowa. Kuma kamar yadda na ce, har yanzu mun yi takunkumi ma kanmu bisa kyakkyawan tsammanin cewa irin ku za su yi ƙoƙari su gyara. Ba ma nufin cin mutunci da yanke ƙauna, amma jagoranci ne ya sa mu muke yin abubuwa da muke faɗi saboda a saurare mu, a gyara. Gyara kayanka bai zamanto zauna mu raba ba. Dama zan zo tun da kayi magana cikin jama'a, shi yasa nake yi. Kana ɗaya daga cikin wanda za ka ce Ƙauran Bauchi kar ka sa ka ce komai, wallahi zan yi shiru, amma nauyin yana kanka, saboda kai ne uban ƙasa, kuma ba wanda ya yi ma wayannan mutane abin da ka musu, abin da ka mini, abin da ka yi wa Abba a Kano da sauran mu iri-iri, kuma duka muna sauraron ka. Muna godiya. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka tsawon kwana, kuma Allah ya ƙara maka kima.